Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu thamin wal ishiruna wal mi'a, hadisi na 128. Ƙala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah zira da mace Allah sabata a gare shi ya ce, man ala maridan, wanda ya ziyarci mara lafiya, lam yahdur ajaluhu, wannan mara lafiyan ajalinsa bai zo ba, ma'ana lokacin mutuwarsa bai yi ba. Faƙala indahu sab'a marrati, sai ka ce gare shi wannan addu'a su bakwai, sai ka karanta wannan addu'a su bakwai ga wannan mara lafiyan. As'alallahu al'azima rabbal arshil azimi, ina roƙon Ubangiji mai girma, ubangijin al'arshi mai girma. Idan ka karanta masa wannan shine as'alallahu al'azima rabbal arshil azimi an yushfiyaka, da yayi ma wannan ciwo da yake damunka. Idan karanta ma wannan mara lafiya wannan addu'ar, ma damar ba lokacin mutuwarsa ba ne yayi, illa afahu Allahu min zalikal marad, to Allah zai yaye masa wannan rashin lafiyar saboda wannan addu'ar da ka masa kafa bakwai. Ita ce as'alallahu al'azima rabbal arshil azima an yushfiyaka. In ka karanta mai wannan su bakwai, to Allah zai yaye masa wannan ciwon, ma damar wannan ciwon ba na ajali ba ne, ba daga wannan jinyar ya rasu ba. To in karanta masa wannan su bakwai, Allah zai yaye masa wannan ciwon. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ne ya rawaito wannan hadisan.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.